To fa, ana tsammanin wuta a maƙera, sai ga ta an same ta a masaƙa. Yayin da maganganu da hasashe suka yi nisa kan cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar APC, sai gashi kiciɓis yau an jiyo shi yana caccaka wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Jagorar ɗariƙar Kwankwasiyya ɗin ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bisa zargin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana nuna ƙyama tare da kuma mai da Arewa 'yar bora, yayin da kuma take mai da kudancin Najeriya 'yar mowa. Ma'ana dai, Kwankwason ya yi zargin cewa gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankalinta kacokam ɗungurungun wajen bunƙasa yankin kudancin Najeriya, yayin da aka bar Arewa da wayyo-wayyo. Kwankwason ya yi waɗannan suka ne a lokacin taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jihar Kano kan gyaran tsarin mulki na shekara ta 2025 wanda aka gudanar a wannan Alhamis. Ya kuma shawarci gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da ta riƙa raba dukiyan da Allah ya huwace wa Najeriya daidai wa daida. Ya ce a bisa bayanan da muke da su, kaso mai tsoka na kasafin kuɗin ƙasar nan sun karkata ne ɓangare guda. Kwankwason ya kuma zargi jam'iyya mai mulki ta APC da rabon arzikin ƙasa ba tare da nuna adalci tsakanin kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya ba.
Let me also advise those who are struggling by all means to take everything to remember that some of the issues that we have in this part of the country today has to do with lack of enough resources and, of course, mismanaging the little that comes in.
Ya ce zan so in sanar da waɗanda ke ƙoƙarin kwashe komai zuwa ɓangare guda da su sani cewa wasu daga cikin matsalolin da muke fuskanta da suka haɗa da matsalolin tsaro, talauci da ya mana katutu a wannan yankin, yana da nasaba da kuma alaƙa da ƙarancin albarkatu da muke da shi, sannan kuma da rashin iya alkinta ɗan kaɗan ɗin da Allah ya huwace mana. Wannan shi sa muke fama da matsalar tsaro, talauci da makamantansu. Eh, tabbas a nan ne suke faruwa, amma ita matsala irin wannan takan bazu ne kamar wata wutar daji. Nan gaba kaɗan zai shafi kowa. Kwankwason ya kuma bayyana cewa mafiya yawan hanyoyi a yankin arewacin Najeriya suna cikin halin ni'yasu, yayin da gwamnatin APC ke ci gaba da ware manyan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe domin ayyukan raya ƙasa a yankin kudancin Najeriya. Ya ce jiya ina shirin tahowa nan ta jirgin sama, to amma sai aka ɗaga lokacin tashin jirgin saman daga ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare. Ala tilas dole na hau mota na biyo hanya daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. Tab! Wannan hanya azaba ce, hanya ce mara kyau, hanyar ta yi mummunan ɓaci, kuma wannan hanya ce wanda aka fara ta tun farkon mulkin APC.
From the information available to us, it's like most of the national budget is now tilting to one direction in this country. Yesterday, I was to come by air. Unfortunately, my airline decided to shift our takeoff from 3 to 8 p.m. I had to come by road. From Abuja to Kaduna to Kano was a hell, terrible, very bad road. And this is the road that was started many years ago, right from the beginning of the leadership of the APC.
A yanzu muna jin labarin akwai wata hanya da ake ginawa a kudancin Najeriya wanda ta tashi daga kudu maso kudancin Najeriya zuwa kudu maso gabashin Najeriya. Muna maraba da duk wani aiki na ci gaba wanda zai amfanar da jama'a a kowane ɓangare na ƙasa. Amma idan gwamnati ta ɗauki tattalin arzikinmu gaba ɗaya ta jibga shi a gefe guda na wani ƙasa kawai ta bar sauran sassan ƙasa haka kawai, wannan ba mu jin hakan daidai ne. Kwankwason ya kuma buƙaci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta gyara wannan tsari domin tabbatar da adalci da daidaito wajen rabon arziki domin ci gaban dukkanin sassan ƙasar nan.
Now we are told that there is road now from the south to east. Let me say at this point that we support infrastructure anywhere in this country. In fact, I was telling myself that I wished that road was done before 2023 election because I was the only Aspirant or candidate who traveled to all nooks and corners across this country. I would have used that road. So we support roads everywhere and any other thing that is good for the people, especially for the masses. But a situation where government is taking our resources and dumping it in one part of the country and other parts of the country are left just like that, I don't believe that is the right thing to do by the government itself.
Kwankwason dai ya kasance kamar wata dalliliyar budurwa ce mai farin jinin samarika, inda kowane samari ke son ya zanta da ita. A yanzu hakan dai Kwankwason gaba ɗaya rububinsa ake yi tun daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC saboda tasirin da yake da shi musamman a jiharsa ta haihuwa, jihar Kano. Ganawar da aka rawaito Kwankwason ya yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Litinin a fadar shugaban ƙasa wata babbar alama ce da ke nuna cewa Tinubun da kuma APC na ci gaba da lallaɓa Kwankwason domin su yi aiki tare. Haka kuma jam'iyyun adawa su ma na ta zawarcinsa. Tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a 1999, yankin Arewa musamman Kano na fidda ƙuri'u masu kaso mai yawa a kowane zaɓe. Ko a zaɓen shekara ta 2023 nan da ya gabata, jihar Kano kaɗai sai da ta fidda ƙuri'a miliyan 1.700, inda Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya samu kusan dukkanin wannan ƙuri'un, domin har sai da ya samu ƙuri'u 997 a miliyan 1 'yan kai ne kawai babu. Yayin da shi kuma wanda ya zo masa na biyu, Bola Ahmed Tinubu, ya samu ƙuri'u 500,000 da 'yan kai, shi kuma Atiku ya samu ƙuri'u 130,000 da 'yan kai, sai kuma Peter Obi da ya samu ƙuri'u 28,000 daga dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
To convince our people that the government is not just on one side of the country. Once again, Your Excellency the Governor, distinguished ladies and gentlemen, I hope all those who have got one thing or the other to add to this committee work should do it between now and Saturday, when the committee will come to Kano for the hearing. Thank you very much and God bless you.
Thank you, Your Excellency, the former Governor of Kano State, the former Minister of Defense of the Federal Republic, the former Senator of the Federal Republic, the former presidential candidate of the NNPP, distinguished Senator, Engineer, Doctor, His Excellency Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.